Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Daɗi ya sa na yi nishaɗi, ka iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ka na samu tayo hanya.
Ke na gani a cikin soyayya.
Ni ma kai na gani a cikin soyayya.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Allah ya sanya wa Ismail albarka a cikin sana'ar da ya kama ta kayan miya. Domin kuwa duk jama'ar unguwar a wajensa suke siya, saboda yana da sauƙi da sauƙaƙawa, don sanin da ya yi tsada ba ta kawo riba, kuma kaɗan mai amfani ta fi mai yawa albarka. Muka ce a haka haka dai rayuwa na ta tafiya, babu abin da ya sauya daga muguwar ƙiyayyar da Muktar ke yi wa ɗan uwan nasa Ismail. Sannan zuwa yanzu Muktar ya ƙara samun girma a ofis ɗinsa, shi yasa arzikinsa kullum yake ƙaruwa. Domin kuwa duk cikin unguwarsu babu wanda ya kai shi kuɗi, ya yi musu fintinkau. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Wasa-wasa kwanaki na tafiya, har yau gashi shekara 23 da haihuwar yaran nasu. Haka Khalifa ya taso da son ɗan uwan mahaifinsa, tunda ya mallaki hankalin kansa kuwa. Kullum sai ya je gidan, tun Muktar na masa faɗan daina zuwa, har ya gaji ya bar shi, don ba ƙaramin so suke wa Khalifan ba. Sai dai kwata-kwata Khalifa ko kaɗan ba sa shiri da Hindu. Ko shiga gidan yayi, iyakar maganarsa da Mama Zainab ne, don ya fahimci Hindu akwai ta da tsiwa. Faɗa kuwa ko da uban waye yinsa take yi idan aka taɓa ta. Sai dai tana shakkun Khalifa da kuma haushinsa na ganin girman kan da yake da shi yayi yawa, musamman ga mata. Ko dan ya ga yana da kyau ne da kowace budurwa a unguwar take ba da kanta a kansa, shi kuma yake yarfata da rashin ko in kula. Kuma duk lokacin da ta so tana shiga gidan babanta Muktar, ta ɗauko kalar abin sha da take so ta fito. Tun Firdausu na zaginta tana korarta, har ta haƙura ta koma ce mata mayya. Saboda yadda ta ga ko da fakar ido ne sai Hindu ta je gidan ta ɗauki abin da take so, ita da ƙawarta, sannan su fice. Idan ta ga dama kuma sai ta kwashe wata ɗaya ko ƙofar gidan bata kalla ba. Kuma idan ta je dukkan abin da take so sai dai kawai ta ɗauka ta sha ta wullar musu da robar a nan ta yi fitowarta. Dan mamanta ta mata kashedin kada ta ƙara ɗauko abinsu ta kawo mata shi cikin gida, tunda ita ba ta jin magana. Hindu kam sai dai kawai ta turo leɓe, ta ce to mama na daina. Hakan kuwa ba zai hana ta gobe ta ƙara komawa gidan ba. Don hatta 'yan aikin gidan sun san da zaman Hindu ciwon kai, kamar yadda suka ji Yallaɓai Khalifa na faɗa mata duk lokacin da suka haɗu a gidan nasu. Ita kuma takan yamutsa musu fuska ne ta yi gaba abinta. Da yake Khalifa karatun likitanci yake, shi yasa kwata-kwata baya samun zama a gidan idan ba weekend ba, da za su zauna da abokansa a nan barandar ƙofar gidansu su ta hira. Abin da Hindu ta tsana kenan kallo idan ta zo wucewa ta wajen zuwa gidan su sa'a ƙawarta. Su kuwa abin da suke yi kenan kallon duk wata budurwa da ta zo wucewa, musamman ma ita da suka fiye sawa ido, saboda tana da kyau sosai, ta zarce duk matan unguwar tasu. Don Hindu kam ba ƙaramar kyakkyawa ba ce. Sau tari idan Khalifa ya je gidansu ita ke tsokanarsa faɗa, amma shi ko kula ta baya yi bare ya tanka mata. Gara ya shirinsa kawai ya fiye masa, don shi babu wata mamace da ke zaune a rayuwarsa gaba ɗaya, balantana ya sa damuwarta a ransa. Don ya san karatunsa na da son nutsuwa, addabarsa kawai take lokaci da dama. Shi ne fa har ya sa mata sunan headache. To daga nan kuma kowa sai ya ɗauki sunan daga cikin abokansa yana faɗa mata hakan. Musamman babban abokinsa Yunus. Lokacin da Hindu aka zama 'yan mata, sai rawar kai ya ƙaru, don tana ji da kyawunta kamar yadda kowa ke faɗa mata cewar ba kowa Allah yake bawa baiwa ba a cikin al'umma. Shi ya sa feleke, iyayi, rangwaɗa, tsiwa, fafa da nuna ita ɗin babbar yarinya ce, babu wanda Hindu ba ta yi. Wannan ne ke ƙara sa wa Khalifa jin haushinta a ransa. Don ya kula kan Hindu ya fiye rawa da yawa. A haka har ya tafi ƙasar waje don ƙaro karatunsa, wanda hakan ba ƙaramin daɗi Hindun ta ji ba. Don ganin ta kusa da shi ba ƙaramin larura take ɗaukar abin ba. Kuma ko ba komai, Sun daina takura da wannan muguwar majalisar tasu. Sai da ya shekara ɗaya cif sannan ya dawo da kwalinsa na cikakken likitan mata. Dr. Khalifa ya ƙara girma, ya zama cikakken namiji, ƙarfaffen gaske, saboda ya biyo jikin babansa Muktar. Dogo, ƙarfaffa sosai, ko ina kuwa na jikinsa a murɗe yake, cike da yalwar gashi da suke kwance lub-lub a kyakkyawar farar fatarsa, yadda ka san balaraban mutum. Haka Dr. Khalifa ya koma sak. Tsare gida kuwa da rashin ba da fuska ga mata sai abin da ya ci gaba. Ko da ya dawo ya ga Hindu yadda ya barta haka take, dan ba za ta wuce iyaka faɗarsa ba ma a tsayi. Sai dai ya ga ta ƙare masa haske da kyau sosai, komai nata ya ƙara cika. Samari kuwa kamar su kashe Hindu, dan ma ba wai kula su take yi ba, sai dai saurayinta Musaddiq da ya nace mata kamar ƙarfen ƙafa, duk da rashin kulawa da take nuna masa. Kuɗi yake kashe mata ba na wasa ba. Wai nan ma dan ba ta karɓa sai ta ga dama. Dan shi har so yake ta dinga tambayarsa abu kai tsaye, amma ta ƙi dan ba ta da halin roƙon maza duk rawar kanta kuwa. Bayan dawowar Khalifa ne iyayensa suka haɗa masa liyafar murnar kammala karatunsa. Khalifa hararansa ya so kawunsa Ismail ya zo wajen, amma sanin halin dadinsa ya sa ya shiru tukun. Washe gari Muktar yewa Ismail dirar mikiya a gidansa karo na farko tun bayan rasuwar iyayensu. Ya rashin mutunci akan sun ba wa ɗansa abin da ba cimarsa ba ya ci. Ran Hindi ya ƙara ɓaci ganin yadda ake cin mutuncin iyayenta akan wancan ɗan ƙa'idar. Duk da haƙurin da Baba Ismail ke bashi kuwa, amma sai da ya raunata shi a yau ɗin sakamakon tura shi da ya yi da motarsa. Tafa suke Hindu na riƙe da hannun babanta cikin tsabar sake tausaya masa, ganin yadda yake jan ƙafar cikin dauriya. Tuni idanunta suka sake cikowa da ruwa. Babu ɓata lokaci kuwa hawaye suka fara zubo mata a fuskarta. Baba Ismail sarai ya kula da hawayen da Hindun ke yi. Hakan ne ya sa shi dakatawa da tafiyar tasa a daidai ƙofar gidan Baba Yawale. Dubanta yayi ya ce, Hinduna, in dai ba za ki daina wannan kukan ba, to shiga nan gidan, in je a yi min dressing ɗin ne kaɗai har in dawo. Dan ni kam ba zan jera tafiya da ke kina min kuka a hanya ba, ki jawo hankalin jama'a ya dawo kanmu ba. Yayi maganar yana kallonta. Da saurin Hindu ta share hawayen ta ce, yi haƙuri babana, na daina kukan. Murmushi Baba Ismail ya yi a ransa ya ce, Hindu ba dai tausayi ba. Amma a fili sai ya ce, yauwa ko kefa. Ya kalli gidan Baba Yawale ya ga alamun yana ciki. Ya kudurta a ransa cewa idan suka dawo daga dressing ɗin zai shiga gidan ya gaishe shi kamar yadda ya saba yi kullum. Dan yanzu ya san idan ya shiga tayarwa da Baba Yawale hankali kawai zai yi. Ba su ƙara wata doguwar tafiyar ba suka iso kemis ɗin Haruna. Haruna mai kemis dai saurayin matashi ne shi ma, kuma ya yi matuƙar mutuwa a kan son Hindu. Amma sai dai har yau ya gagara samo zuciyar gimbiyar tasa, don ba ta taɓa ba shi damar zuwa ƙofar gidansu ba, ko da wasa. Duk da ta san yana son nata kuwa don ya sha faɗa mata. Amma ko kaɗan baya gabanta. Don haka Haruna na ganinta da sauri ya miƙe daga saman bencin majalisarsu sakamakon taɓo shi da wani abokinsa ya yi ta hanyar cewa, kai Haru, ga fa gimbiyar mata nan tafe da tsohonta, ba mamaki wani abin za a yi musu. Bayan su Hindu sun ƙaraso, har ƙasa Haru ya durƙusa ya gaishe da Baba Ismail, sannan ya miƙe bayan Baba Ismail ɗin ya amsa. Haruna ya fara magana yana mai kallon ƙafar Baba Ismail ɗin cike da tausayawa ya ce, Subhanallah, Baba, ciwo ka ji? Ka ƙaraso to sai a yi dressing ɗin wajen, saboda shigar ƙananan ɓoyayyun cututtuka ciki. Baba Ismail ya ce, wallahi kuwa ciwo ne, kuma abin da ya kawo ni kenan nima. Nan take Haruna ya ɗaga murfin nasa na katako wanda zai shigar da kai cikin kemis ɗin. Ya shiga ya ɗauko hydrogen da auduga da bandeji. Nan Baba Ismail ya zauna akan wata farar kujera. Aka game masa dressing ɗin tsaf, sannan ya miƙe tsaye ya ce, Yauwa Malam Haruna, sannunka, na gode fa. Nawa ne kuɗin naka? Cikin murmushi Haruna ya ce, Haba baba, Allah ya sauwaƙe na karɓi kuɗinka. Ai ko wani ka kawo ba zan karɓi kuɗinsa ba. Ka je kawai, Allah ya sauwaƙe baba. Zan zo bayan kwana 3 na kwance maka dressing ɗin insha Allah har gida. Ya ƙarasa maganar yana mai miƙa wa Hindu wasu magunguna ya ce, Hindu, su baba zai dinga sha safe, rana da kuma dare. Godiya Baba Ismail yake masa. Da sauri Haruna ya ce, Baba ka daina dan Allah, babu komai ai. Haka Baba Ismail ya juya ya fara tafiya yana cewa, Na gode sosai Haruna, Allah ya ji kan Malam Musa. Ganin da Haruna ya yi Hindu na shirin tafiya ta bi bayan babanta, ya sa shi saurin cewa, "Ah, gimbiyar kyawawan matan duniya, ko zama baki ba da kika zo kina ta faman tsayuwa." Wata katuwar harara Hindu ta sakar masa, daman tun zuwan ta wajen a tsarge take sakamakon waɗannan abokan nasa 'yan sa ido da ke zaune a majalisarsu da suka yi ta binta da kallo uwa wasu sabbin mayu. Don haka a cikin masifa ta sauke haushinta akan Haruna, ta sake watsa masa fararen ƙwayar idanunta ta ce, "An ki a zauna ɗin, ko zama ne ya kawo ni, bare ka ce in zauna a cikin ƙatti, ko an ce maka ni 'yar iska ce?" Da sauri Haruna ya kama bakinsa da hannunsa guda ya ce, "To, afuwan gimbiyar mata, abin bai kai haka ba wallahi, ni ba haka nake nufi ba sam, na san tsayuwar ne babu daɗi, shi yasa kika ji na ce hakan." Wata sabuwar harara ta sake sakar masa bayan ta saki ƙugunta ta ja tsaki ta ce, "Wannan kuma ya rage naka." Daga haka bata sake furta masa komai ba, ta bi bayan babanta da ya fara tafiya a hankali. Tana barin wajen kuwa abokan Haru suka saka ihu da sowa. Isa Kabir ya ce, "Kai, gaskiya ajin yarinyar nan ya mun." Musa da ke gefensa ya ce, "Yayi sosai wallahi." Nan kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa. Zama Haruna yayi ya ce, "To yaban nata ya isa haka, ba na son wulaƙanci fa, kun zauna sai maganar matata kuke yi." Isa Kabir ya doki kafararsa ya ce, "Matarka? Wane ne ya baka ita? Abin da ko damuwa ma bata da kai ba, ka zauna kana ta kyarmar jiki akan mace." Haris da sai yanzu ya buɗe bakinsa ya yi magana sakamakon wayar da ya gama yi da budurwarsa ya ce, "Kai ku ƙyale shi ya yi abinsa, don duk wani namiji zai yi rawar jiki ga mace kamar Hindu, kai fiye da haka ma. Don kaf samarin unguwar nan babu wanda bai yi yaƙi wajen waccan zazzafar bebin ba, ya gaji ya daina, ba don ya so ba. Kai bari in taƙaice maka labari, har da ni wallahi, amma ganin da nai babu sarki sai Allah, don yarinyar tana ji da kyanta, ba ta sauraron kowa, shi yasa na haƙura na samu timata. Don na lura ƙila sai 'ya'yan manyan mutane take saurara irin su Musaddiq ɗan gidan Alhaji Musa Kaita." Fashewa matasan suka yi da dariya suna cewa, "Gaskiya ka ba da mazafa, hakan yawa ne. Wa ya ce maka ana gudu akan neman kalar su Hindu Beauty? Gaskiya Haru ka ƙara wuta, kada ka sake ka rabu da waccan hurul ainin, don har sai inda ƙarfinka ya ƙare." Dariyar jin daɗi Haruna ya yi har da shafa ɗan dogon gemunsa ya ce, "Yauwa abokina, ai sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi." Haris cikin dariyar mugunta ya ce, "Ai kam dai ina tabbatar maka abokina, babu abin da zai ture wa buzu naɗin nan nasa face wahala wacce kake sa kanka a ciki akan Hindu Beauty wallahi. Ka je kuma gata ga kanan, za ka ga wulaƙanci kuwa in dai har bata gayyace ka ba. Ko da yake Hausawa sun yi gaskiya da suka ce mai rabon shan duka baya jin kwaɓa sai ya sha tukun. Don haka ka je in sha maka Allahu kuwa muna nan, za ka zo ka ba mu labarin keta ka da yarinyar za ta yi. Zan ga sarewar ka ranar." Duka Haru ya kai masa gami da cewa, "Mugu ɗan baƙin ciki, sai na yi ƙarfi kuwa a gunta, sai dai baƙin ciki ya kashe ka." Isa Kabir ya ce, "Wallahi kuwa abokina, sai dai baƙin cikin nasa fa ya kashe shin." Ya ci gaba da cewa, "Wai ashe Dr. Khalifa har ya dawo?" Haru ya ce, "Eh mana, ya dawo wajen sati 2 kenan da suka wuce." Musa ya ce, "Gai ɗin nan ai yayi wallahi, akwai harkar girma wacce babu karanta a cikinta, sai dai kuma shegen faɗin ran masifa ne da shi." Dariya suka ƙara kwasa a wajen. Haru ya ce, "Mazaje, mazaje kenan ai. Dan ni wallahi gai ɗin takunsa yana burge ni, kai kominsa gaba ɗaya yana burge ni." Cikin tsokana Haris ya ce, "Tunda yana burge ka kam, me zai hana ka je ka bashi shawara ya auri sista ɗin shi Hindu? Dan wallahi duk duniyar nan in maka ta mahaukaci, sun yi masifar dacewa da juna. Bilhaƙi nake faɗa maka maganar nan Haru." Isa ya ce, "Kai kam yanzu kana neman ɗauko dalaba gammu. Alhaji Muktar ɗin zai bari hakan ta faru yadda ya tsani ƙanin nan nasa da ma duk wani talaka? Ai kama daina wannan zance ɗan saurayi." Kowa na wajen ya ce, "Wannan gaskiya ne Isa. Ƙila dai in za a yi auren sai dai idan Alhaji Muktar baya duniyar." Haru ya ce, "Ku rabu da shi mai mummunan fata kawai. Insha Allahu Hindu Beauty ta wace." Dariya kawai Haris ya yi, a haka matasan suka ci gaba da hirarsu. Hindu kuwa da sauri ta je ga mahaifin nata, ta kama hannunsa suka ci gaba da tafiya. Mutane a hanya sai yi wa Baba Ismail sannan ciwon nasa suke har suka isa gidan Baba Yawale. Nan suka iske shi yana salatu tasbihi.
Zama suka yi akan buzunsa. Baba Ismail cikin maganarsa ta yadda ba zai takura Baba Yawale da ke halin sallar ba ya dubi Hindu ya ce, Hindu, gaskiya kam Haruna yaron kirki ne. Dubi fadan Allah irin alherin magungunan da ya bamu haka da yawa, ba tare da ya karɓi ko sile namu ba. Baba Ismail ya yi maganar yana mai ci gaba da duba sunayen magungunan. Ita ko Hindu taɓe baki ta yi ta ce, Baba, dan ya bamu wannan 'yan magungunan shi ya ga damar bayarwa ai, ba dole muka yi masa ba. To don haka ni ban ga abin a jinjina masa ba. Ɗagowa Baba Ismail ya dube ta ya girgiza kansa kawai ya yi murmushi. Sam shi kam wannan halayen na Hindu wani zubin yakan kasa fassara mata su da a wane matsayi ta ɗauki kanta. Yana ganin da Hindu ta fito a tsatson masu arziki, to da ba haka ba. Shi kam yana gode wa Allah da bai bashi mahaukatan kuɗi ba, da zai sa ‘yarsa ta dinga jin ita wata ce, wataƙila har hakan ya sa ta yaga jama'ar Annabi. Don ya kula ɗiyar tasa akwai son taƙama, kalar ta ‘ya'yan manya masu da shi. Banda haka, har yaushe wanda ya maka abin arziki, ita a nufinta abin ya yi ƙanƙanta a gode masa. Murmushi ya sake yi ya faɗa a ransa, Hindu, wannan halin dai naki ba nawa ba ne, kuma ba na mamanki ba ne. Yarinta ne kawai ke ɗawainiya da ke. Na san wata rana za ki yi hankali ki daina. Duk ran da kika je ɗakin mijinki zaman aure har kika fara hayayyafa. Ina roƙon Allah ya bani ƙarfin gwiwar ciyar da ku da tufatar da ku ba tare da gajiyawa ba. Rayuwa kenan. Lokacin da ya tuno su Baffa da Inno da kuma abubuwan da suka yi ta faruwa na lokutan farin ciki da iyayensa da yayansa Muktar. Amma yanzu gashi ya zamo kamar ba a yi ba. Allah ya kawo mana ƙarshen abin. Hindu ta ce amin babana. Shi bai ma san addu'ar tasa ta fito fili ba. Sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya yi sannan ya dubi Hindun ya ce, ƙwarai kuwa Hindu, Haruna ya cancanci godiya matuƙa ni dai a wajena. Dan da ya ce kuɗi zai karɓa, da ban san yadda zan yi ba. Tunda ni dai ba ni da isassun kuɗin da zan sayi waɗannan magungunan da ya bani. Duka-duka a cikin aljihun nan nawa, in ƙididdige kuɗin ma zan yi sam ba za su kai ₦270 ba. To ki gaya min 270 za ta sai min magungunan har kala shida? Kafin Hindu ta ce wani abu suka ji muryar Baba Yawale yana furta cewa, Asha, ya ilahi, Ismail, rauni ka ji haka da yawa a ƙafa? Juyowa Baba Ismail ya yi cikin ƙara sakin fuskarsa ya ce, Wallahi kuwa Baba, abin ma ya zo da sauƙi. Na faɗa rami mai kwata ne ba tare da na san da shi ba. Baba Yawale ya ce, Ayya, Allah ya kyauta gaba to. Amin Baba, daman mun je dressing ne ni da Hindu. Shi ne na ce bari na daure na shigo na gaishe ka. Daman na ga ban shigo na gaishe ka ba yau sakamakon zuwa kasuwa saro kayan miya da na yi. Baba Yawale ya ce, ai da ka ma yi zaman ka Ismail, don ciwo ya kau da komai. Murmushi Baba Ismail kawai yayi bai ce komai ba. Baba Yawale ya kai dubansa ga Hindu da ke ɓuya a bayan baban nata, don ta san tsiyar da ta shuka wa Baba Yawale ɗazun ba wai mantawa yayi ba. Don haka ya ɗaga carbinsa kamar zai shauɗa mata. Aiko ta fasa ƙara ta da shigewa jikin Baba Ismail tana faɗin, wayyo mai ran ƙarfe, ka yi haƙuri. Dama sunan da take faɗawa Baba Yawale kenan. Baba Ismail na jin hakan, ya san akwai abin da ta yi masa. Don haka sai ya fara dariya yana ƙoƙarin raba ta da jikinsa. Yana miƙawa Baba Yawale ita, amma ta ƙi yarda da hakan. Ji yayi Baba Yawale ya ce, ka ji ja'ira 'yar albarkar yarinya. Ɗazu wai ni za ta firgita bata san in dai wannan tsoron ne ni maraba nake da shi ba. Don na ƙagauta na je na tarar da babban amini na marigayi Baffa. Miƙo min ita nan na tsula mata carbin nan, tunda ta maishe ni kakanta na rigarsu. Wai fa in gaya ma Ismail, yarinyar nan kawai ta zo ta laɓe min a cikin ƙuryar ɗaki. Ta sake maƙe waccan ƙaramar muryar tata, wai ita ce mutuwa. Idan na shirya yanzu za ta ɗauke ni. Sauri take don akwai sauran wuraren da za ta je. Amma ni ne na farkon wanda za ta fara ɗauka. Haba, Baba Ismail dariyar rabon kawai yake. Da gudu Hindu ta hantsila ta miƙe tsaye ta nufi ƙofa tana haki. Ta tsaya ta juyo ta dubi Baba Yawale cikin ƙyaƙyatawar dariya wacce har fararen haƙoranta suka fito reras da su abin gwanin burgewa ta ce, Cap, ku ji min tsohon nan, ni zai daka da wannan dogon carbin ya samu ya fasa min jiki ya cuci masoyana, wallahi ba zan tsaya ba. Mai ran ƙarfe, wallahi ɗazu so ne ka tsorata ka zura da gudu don in sha dariya. Girgiza kai Baba Yawale kawai yayi ya ce, ke dai kika sani, Zan kuma riƙe ki da hannuna in sa ki a mari. Sai masoyin naki ya zo belinki. Kin ga daman sai in gan shi, tun da damar rawarsa ake mana. Dariya Hindu ta yi ta ce, aiko in dai masoyina na haƙiƙa za ka gani, kana da sauran kallo. Dan ni kaina ban san shi ba bare na sanarwa wani shi. Ya tsana fuska Baba Yawale yayi ya ce, zancen ɓar kenan. Ashe abin ma duk hayaniya ce. Tunda dai baki da saurayin, ki zo na taimaka miki mu ƙulla auren nan namu. Turo baki ta yi tare da juya fuska gefe. Bayan ta turo ɗan kwalinta har goshi sannan ta ce, tab, sai dai na haɗa ka da ƙwaƙwaɗa hara. Wata tsohuwa ce da ke maƙotaka da su Hindin take sai da zogale da ƙuli-ƙuli. Ba ta da miji, ɗanta ɗaya kuma ya rasu, ita kaɗai ce zaune a gidan. Sautari Sa'adu Hindu can suke zama su sha hira don sun saba da ita sosai. Ƙyale ta Baba Yawale ya yi, ya ɗan yi murmushi tare da duban Ismail ɗin ya ce, yaro na, tashi je ka gida, Ubangiji Allah ya sauwaƙe kaji. Ismail ya ce, amin baba, yana mai miƙewa tsaye a hankali da ƙafar tasa. Sai da ya fita sannan Hindu ta juyo ta kalli Baba Yawale, ta kashe masa ido guda ɗaya na tsokana ta ce, bye mai ran ƙarfe, sai gani na uku ko wajen kawo sabuwar ziyara, don na san ka tsorata, ka dai mazge ne kawai. Yunƙurowa Baba Yawale ya yi kamar zai nufo ta da doguwar carbin nan nasa a hannu. Aiko ta ɗaga sket ɗinta ta fella da gudu, bata tsaya a ko'ina ba sai cikin gidansu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Babu abin da nake so in ba ke baki